To daga cikin alamomi na tashin alkiyama, ƙananun alamomi wanda nake gani kake gani, akwai ƙawata masallatai, tazyinul masajid wa tabahin nasi bizalik. Mutane su shagala da ƙawata masallatai, kuma a dinga bugun ƙirji da hakan, ce ai masallacinmu duk ƙasan nan ba wanda ya kai shi a ado da kwalliya, kuɗin da aka kashe masa ya kai kimanin dala kaza. A dinga alfahari da wannan. Kaji an cewa an yi budget a masallaci, za a kashe dalar Amurka miliyan kaza a masallaci guda ɗaya. Me zai sa a kashe wannan kuɗin? Tsabar alatu da za a zo a zuba a cikinsa, tsabar kayan alatu. Yadda kasan za a gina hotel, haka za a zo a ce komai. Wani abu ma a hotel ake ganinsa, amma sai a ce za a ɗauko shi, shi ma a zo a kawo shi a masallaci. In aka zo ana sallah a dinga haskawa, a duba nuna wancan, a nuna wancan, a nuna. To wannan zai koma daga cikin alamomin tashin alkiyama, ƙawata masallatai. To mu a nan da yake mutane wannan baya gabansu, ba za ka ga waɗannan abubuwan a fili ba sai ka je ƙasashen Larabawa. Idan kai baƙon zuwa ne ka shiga masallaci, sai ka rasa wanne za ka yi sallah, za ka yi ko kallon ƙauye za ka yi. Ka waiga ka kalli can, kuma duk sallah kake, ka leƙa nan ka ga wannan, ka ga wancan. Wani abu ma da remote za a taɓa, sai ka ga zuwu, sai ka kana sallar zuciya tana tsinkewa saboda an buɗe shi ko an rufe shi. To mu a nan waɗannan abubuwan ba su zo mana ba. To su waɗannan alamomin na tashin alkiyama, kafin na shiga ciki a fahimci kashi biyu ne. Galibinsu Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambace su ne a babin zargi, a babin zargi. Amma fa akwai waɗanda suke ba zargi ba ne, ba abin zargi ba ne, halal ne. A gane wannan, dan kar ka ɗauka cewa duk wani abu da aka ce alama ce ta alkiyama sai ka ɗauka cewa abin zargi ne, abin ƙi ne. A'a, akwai abubuwan da suke alamomi ne na alkiyama amma ba abin zargi ba ne. Akwai ma waɗanda suke masu kyau ne, duk da cewa su ne suka fi kaɗan, na zargin su suka fi yawa. To yanzu kamar ƙawata masallatan nan abin zargi ne, dan ba shine abin da ake, menene ake a masallaci? A shigo ne kawai a yi ibada. In aka saka abubuwan da suke na zaruriya, shikenan sun wadatar. To mu yanzu a nan ba za mu ɓata lokaci akan wannan ba, domin mu daruriyat din ma ba a gama saka su ba. Dan yanzu in aka ce yanzu kamar a nan a ce ka ƙirga masallatai masu AC, domin AC a yau abu ne yana cikin daruriyat, musamman yanayin mu akwai zafi sosai. Da yawa mutum zai tashi ya bar masallacin ba shiri. To kaga waɗannan abubuwa ne na daruriyat. To mu yanzu masallaci in aka sa AC ma ya zama abun ya maɗiɗi. Ce ai har AC ma aka saka a masallaci. Allah malam, masallacin ya ce eh, AC aka saka. To kaga mu nan abun bai zo mana ba. Su kuwa a can ba zai ma yiwu a gina masallaci babu AC a ciki ba, da sauran ma kayayyakin alatu wanda mu ba mu ma san su ba, a gidajen mu ma wasu ba a fara saka su ba, balle a masallaci. Yanzu ka ce zaka ƙirga masallatan da suke da sola, wanda sun haƙura da NEPA, sun tsaya da kafarsu, har yanzu jahilan masu kuɗi su ba su ma san, ba su ma yarda wannan aikin lada ba ne. Shi wani asali abin da ya sani shi da za a bar shi ma masallaci a zo a kunna a ci balbal kawai a yi sallah. Shi bai kiyaye haka ba, yana ga wannan ma shine addini. A zo a zuba kuɗi a sama wa masallaci wuta tasa don masallata su samu natsuwa, su samu sukuni. Har yanzu wannan fa bai shiga kwakwalen da yawa daga cikin mawadata ba, ba sa ma jin wannan a matsayin aikin lada ne. Shi abin da ya ɗauka lada kawai samar da iya ginin masallacin, sauran bukatu wanda sai da su masallacin ya tafi. Tunda mutane suna yin addini ne da ka, abin da ya fahimta da molanka shine taimakon addini, to shi zai yi. Amma ya je wajen malami ya ce ina so in yi taimako, amma me ya dace na yi ma, amma gaya min taimakon ma me ya kamata na yi, ku kuke harakar, ku ne kuka san fari da baki a cikinta, ku kuka san abin da ya fi muhimmanci a cikinta, gaya mun me ya kamata ne. Wallahi ba sa yi, wallahi ba sa yi. Da za ka je ka samu kowane malami ka tambaye shi, tsakaninka da Allah, mawadatan da kake alaka da su, waye taba zuwa ya shawarce ka yana so zai yi aikin addini? Kai ne malami, ka fi shi sanin addini. Kuma yanda ɗan kasuwa ya san lungu da saƙon kasuwa, Kai kuma ba ka da wata harka sai ta addini, ka san duk wani lungu da sako, ka gashi ka bashi shawara me ya kamata yi. Wallahi kila ko galibi za su ce maka ba wanda ya taba zuwa ya nemi wannan shawara a wajensu, saboda abin da suke ɗauka kawai wannan ba abin da za a gaya musu, ai kuɗinsa ne shi zai kashe, saboda haka shi ya fi sanin ina ya kamata a saka kuɗin. To wannan yana cikin kurakuranmu, shi yasa ko muna yin taimakon addini babu laifi, amma galibi baya tasiri saboda da ka muke yi. Hatta sai ka ga mai kuɗi yana da malami a gidansa, amma ko bai da ya shawara da shi zai wani aikin addini ba. Ce to malam mu shawarta me ya kamata a yi. Ta abin da za ka yi mai kyau ne, amma akwai abubuwan da suka fi shi kyau. Ta yana da mahimmanci, amma akwai waɗanda suka fi shi mahimmanci. Kai tun da ba harkar ka bace ba za ka iya sani ba. To sai ka ɗauka in ka bashi wannan shawara kamar sauke wai gyara kayanka ne, sai ka ɗauka cewa sauke mu raba ne, saboda kawai a baka ka je ka yi abin da ka ga dama. To shi yasa sai ka ga ganan abubuwa burjik wanda Allah kaɗai ya san iya ladan da zaka samu. Yanzu ko a yanayin da ake ciki ko akwai lokutan da yanzu kai da ka zo ka saka sola a masallaci, ko wanda ya gina masallacin ma ba lalle ba ne ya fi ka samun lada a wajen Allah. Saboda ana yin lokutan da masallatan ma shiguwa ma ba sa yi, sai ga masallacin an fito da shimfiɗu an shimfiɗa a waje, ba a sallah a cikinsa. Kila ma kan layi za a fita ana sallah, saboda me? Saboda zafi. Minti 10 da za a yi nan kowa ya yi shirkif da gumi ya fita a hayyacinsa. Idan liman ya ɗan yi dogon karatu ana idar da sallah, ya kaga ana sallama ana gunaguni, ya zai mana haka, shi bai san zafi ake ban, ya zai wani kaza kaza, wani ma ya ce ba zai ƙara zuwa ba. To yanzu wanda izo yi saka sola, mutane suka samu sanyi da natsuwa da kwanciyar hankali, aka yi sallah cikin tsanaki, wani irin lada kake tsammanin zai samu? Sai ya fi ma kila wanda ya gina masallacin ma, dan kila da ba wannan ɗin waje ma za a fita a ban masallacin, a tafi titi a je a yi. Amma duk wa'annan abubuwan mutane ba su fahimce su ba. In ka ce za ka ƙirga masallatan da suka samu wannan, sai ga ba su da yan kaɗan ne. Ina mawadatan suke? Su ba su fahimci wannan a matsayin taimako ba, kuma su sun sassaka a gidajensu saboda su samu natsuwa. To saboda haka ƙawata masallatai da muke gani ana yi a wasu wurare, kaga masallaci kamar da gold aka yi shi, wannan ba daidai ba ne. A cikin wannan al'ummar wanda da yawanta suke mutuwa saboda yunwa da kishirwa, ya za a zo ana kashe kuɗi ta wannan hanyar bayan an yi abin da yake ya samar da abin da ake buƙata, kuma a zo a dinga wani alatu ana ƙawa? Ga wuraren da ya kamata a kai kuɗaɗen, akwai yankuna na musulmi matalauta wanda ko masallacin ma ba su da shi. Wasu suna da masallacin, wanda zai zo ya riƙe masallacin, dan ba wai gina masallaci ba, wa zai riƙe shi? Ba wai ka assasa masallaci ba, wa zai jagorance shi? Shine abin da ya fi muhimmanci. To wasu ga masallatan amma ba wanda zai riƙe su, wanda inda abin da za a kashe na wannan alatun za a ɗauke shi a shigo da shi ƙasashen matalauta irin na Afirka, don wani masallacin alatunsa kawai sai kaga an kashe dala miliyan 1. To dala miliyan 1 nan a naira nawa ce? Biliyan 1 ne da wani abu. Yanzu ka ɗau biliyan 1, lardi guda za ka ɗiba gaba ɗaya ka ɗau ɗawainiyar addini na wannan lardin a yadda kuɗinmu yake. To saboda haka wannan abin zargi ne, kuma yana cikin alamomin tashin alkiyama, kuma ya yawaita a yau. Akwai wanda kuɗinsa fa in za a gina masallaci ne, a tsaya kan bukatu waɗanda suke na dole, kuɗinsa zai iya gina masallaci 10, amma sai a je kuɗin ya gagara gina masallaci ɗaya saboda tsabar alatu, abubuwan da ba a buƙatar su, a tsawaita wancan, a ƙawata wannan, a yi wancan, a yi wannan, duk a nan za a kashe kuɗin. Ga kuma abubuwa waɗanda suke ga wurare da suke buƙatar masallacin, su ba su ma samu ba. To wannan yana cikin wato a alamomi na alkiyama. Don haka sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama game da masallaci shine a takaita abin da yake na dole a yi shi, abin da ya karu akan haka a bar shi, a je wasu wuraren don faɗaɗa musulunci. Wani kuma da a kashe wannan kuɗin, kila an zo an ƙawata masallacin, an ƙawata shi, an ƙawata shi, kuma an gama ƙawata shi shikenan an bar shi, ba a mai wani tanadi ba. In ka zo bayan wani lokaci sai ka ga duk ina kyale-kyalen babu su, sun lalace, saboda ba a yi wata hanya da za a yi maintaining ɗinsu ba, musamman a ƙasashenmu na Afirka. Kar ka ruɗu ka ga wani yana ta kashe kuɗi a masallaci. A ka je ka bincika me yayi na ɗaukan ɗawainiyar masallacin, me yayi na masallacin ya ɗore, sai ka ga bai yi komai ba. A madadin da yayi wannan ya samar da wani hannun jari, Ko ya samar da wata plaza, ya ce to wannan plazar tana ƙarƙashin masallacin, duk abin da aka samu za a zo a dinga hidimar masallacin da ita. A'a, ba za a yi ba. Sai a ƙawata masallacin. Yana buƙatar ƙila a kowane wata yana buƙatar 50,000 ko 100,000 don a tafiyar da shi. Kuma amma sai ka ga ba a mai wani tanadi ba, sai dai a cire hula ana zagawa ana neman fi sabilillahi. To fi sabilillahi nan kuma a sati bai wuce a samu 3,000 ko 4,000 ba. Yanzu masallacin juma'an nan da muka haɗu, in aka gama sallah, nawa masallaci ya tsira da shi? Sai a kawo 2,000 a ce shine abin da masallaci ya tsira da shi, ko a ce ga 3,000 shine abin da masallaci, wancan satin 1,200 aka ce shine abin da masallaci ya samu. To ta yaya zai ɗau ɗawainiyar? Ana sai da litar mai ɗaya 1,200 ko da wani abu. Kaga kenan bai wuce kuɗin litar mai ɗaya ba. To ta yaya za a tafiyar da ɗawainiyarsa? Akwai ƙasashen da in ka bar masallaci da fi sabilillahi ma zai iya riƙe shi. Mun yi sallah a Ghana, sallar Juma'a, sai ma'ajiyin kwamitin masallaci yake gaya min, ya ce wannan sallar da muka yi ta Juma'a ba a samu kuɗi ba saboda wata ya zo ƙarshe, mutane sun ji jiki. Amma da muka yi lissafi a kuɗin Najeriya an samu 230,000 da wani abu. Ya ce ai a ƙarshen wata a kuɗin Najeriya ana samun kuɗin da bai gaza 500,000 ba, amma a irin wannan lokaci shine ake samun wannan kuɗin 230,000, 220,000, saboda ba kuɗi a hannun mutane. To kaga wannan da sabil ma za a iya riƙe masallaci a irin waɗannan wuraren, wanda za ka ga mutum ya fito zai tafi masallaci, suka ga ya juya da gudu ya koma gida, ce ya manta bai ɗauko sadaka ba. Sun sa wa kansu kawai in za ka zo to sai ka zo da sadaka ka bayar. To amma irin ƙasashenmu da za a yi taru masallacin Juma'a a watse ba a tara 1,500 ba, ko ba a samu 2,000 ba, to ta ya za ka dogara da wannan ka ce da shi za a tafiyar da masallaci? Ba zai yiwu ba. To saboda haka ashe kaga ba ƙawata masallacin ba shine abun buƙata ba, a takaita abubuwan da suke na wajibi, sauran kuɗin sai a sa shi don a toshe wata kafa.